Allah ya ɗauka anil ghafla, dangane da rabkana, wan nisyan, ko kuma mantuwa. Allah baya rabkana, Allah baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka bai kasance mai mi ba, mai rabkanuwa ba, mai mantuwa ba. Sannan Allah bai rabkana a ce har an yi wani abu wai Allah bai sani ba ko Allah bai gani ba. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah babu abin da ke ɓoye mai a cikin sama ko a cikin ƙasa, babu abin da ke ɓoye ma Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Da haka ta'ala Allah ya ɗau haka fi kamal ilmihi anil ghaflati wan nisyan wa an uzub mithqala dharratin. Allah ya ɗau haka ce wai an sa mithqala dharratin, ko da misalin ƙwaya azzarra ne, wai ya ɓoye an ilmihi, daga ilimin Allah. A ce wata ƙwaya azzarra ta faɗi ba tare da ilimin Allah ba, fil ardi, a cikin ƙasa ne, wala fi sama'i, ko a cikin sama. Kenan babu wani abu ko da misalin ƙwaya azzarra ne da za a cewa ya ɓoyo daga ilimin Allah. Wannan abin a cikin dare ne ko kuma a cikin ƙasa ne ko a mi ko a san, babu abin da ke ɓoye ma Allah.